Da take koyar da.
A yau ne wasu ƙasashe suka gudanar da sallar Idi bayan shafe wata guda ana azumin watan Ramadana. Najeriya ma kamar sauran ƙasashe yau ta gudanar da sallar Idi. Tashar Gaskiya TV ta ziyarci masallacin Idi na BUK, inda bayan idar da sallar ta zanta da wasu mutane dangane da jin daɗinsu na ganin sallah ƙarama, ga kuma yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Salamu alaikum, sunana Aisha Sala Muhammad. Ina farin ciki da wannan sallah da ta kasance mana yau. Ina gaishe da 'yan uwana da abokanan arziki da fatan sun yi sallah lafiya. Kowa dai kun gogode, gashi sallah ta yi daɗi, masha Allah, Allah ya maimaita mana.
Barkanmu da sake saduwa da wannan sabuwar shekara da Ubangiji Allah ya kawo mu. Ubangiji Allah ka maimaita mana, kuma dukkan marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu ma da muke da ita, Ubangiji Allah ƙara mana lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kare mu, kare addinin mu. Allah ka ɗauka addinin musulunci da dukkan al'ummar musulmai gaba ɗaya. Ubangiji Allah ka samu gama da duniya lafiya.
Sunana Ibrahim Abubakar daga Rijiyar Zaki. Sannan kuma muna murnar ganin wannan rana ta Idi. Allah ya maimaita, Allah ya maimaita. Sannan ina gaishe da babanmu wanda shi mana kayan sallah, muka fito kowa da babbar rigarsa, gashi nan mun fito mun kyau. Muna godiya, Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya maimaita mana.
Ina yi wa, ni sunana Aminu Sani Yahaya, ina yi wa ɗaukakin musulmi barka da ƙaramar sallah. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya maimaita mana. Allahumma amin. Ina gaishe da abokina Hamza Babadawa, ina gaishe da Sarkin Zango a Wudil, ina gaishe da dukkanin musulmi baki ɗaya.
Ya da ya raya mu ya kawo wannan rana yau. Allah ya karɓi ibadunmu wannan wata, Allah ya karɓi ibadun da muka yi a ciki, Allah ya ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum.
To madalla, da fatan Allah ya maimaita mana. Baraka Bashir, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.